Alhiqni bis salihina. Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Isma'ila suke cewa waja'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka. Wato yan uwa, so da yawa a cikin tafiyarmu, a cikin harkar bin waliyan Allah, a cikin harkar ɗariƙar mu, muna mancewa da me harsashin mu. Musuluncin nan shine harsashin mu. Yanzu za ku lura da kyau abinda Shehu Ibrahim yake, Allah ya ƙara masa yarda. Shi da yake ya rakkaza duk lamarinsa a cikin zatin Annabi.
Shi kenan kawai.
Yawwa. To abin da yasa idan ka tattara komai ka ce, idan ka ce manzon Allah, to ka ce komai da komai. Don me? Huwal kullu minhul kullu. Duk abin da za ka faɗa juzu'i ka faɗa. Yanzu ba Shehu Tijjani muka faɗa ba ba su. To na gaya muku su arifai suna cewa wato martaba Shehu Tijjani ga baki ɗayanta tana jikin silin gashi ne guda ɗaya na manzon Allah.
Wayo Allah.
Kuma kowane silin gashi na manzon Allah yana ɗauke da wannan martaba. Kowane silin gashi ɗaya yana ɗauke da wannan martaba. Ita kuma martaba Shehu Tijjani ita ta tattara dukkan wani azuwa na dukkan auliya, komai ƙasaitar waliyi, komai girmansa. To gabaki ɗaya wannan martaba ta ƙunshe ta, ita ce hatamiya ta wilaya. Bayan ta kuma akwai wata wadda ba a sani ba, ita kuma katamiya. Wannan sai dai a faɗi sunan kawai, ba a san meye a dunkule a cikinta ba. Wani kuma lamarin ne na Allah shi kuma. To gabaki ɗayan ka tattara Shehu Tijjani gabaki ɗaya za ka samu martaba a cikin silin gashi ɗaya a zatin Annabi. Shi yasa in aka ce Annabi, to an rufe magana, an kai muntaha. Shi yasa nake ganin wato ba mu taɓa samun kanmu a cikin masifa a ƙasarmu nan, musamman a Kano, irin wannan lokacin ba. Da ya zama na wai shahsiyar manzo Allah ita ce ake maganganu a kanta, sawa'un ko kariya ko akasinsa ko menene ko me. Wannan ƙarshen masifa kenan, ƙarshen masifa kenan. Mu dai sai mu ce ba mu taɓa ji ko mun ga irin wannan ba. To shi Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yarda, inda Allah ya taimake mu da Allah ya ba mu shi, ya tarkata lamarinsa baki ɗaya, ya ƙunshi tafiyar a cikin zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan ya tashi kira sa zuwa ga musulunci da yaƙar kafirci da koyar da addini, to a cikin yabon manzon Allah yake yi. Kawai shi kenan, a cikin yabon shi, a cikin yabon manzon Allah yake komai. Yawa, ko nahawu zai koya ma, fi'ili da fa'ili, to a cikin yabon manzon Allah zai koya ma shi. Ko tsarki ya rabu rabo biyu.
Subhanallah. Sahibul faidatul Tijani. La ilaha illallah.
Haka yake. A cikin yabon manzon Allah zai koya ma. Saboda haka in yaƙi zai yi da takobin yabon Annabi, wa asdu bi sayfil Mustafa khairi khatimi. Kaga shi yasa a cikin wato da nake muku zancen wato Fatiku da Shehu ya je ya ce wannan duk abin da suke cikin Fatiku na 'yan mata da waye ba su ja hankalinsa ba, saboda abin da yake ya ja hankalinsa shine muwajahatul hadi wa shammi arijahu wa fahmil ladhi yuhi wa yulqi li masma'i. Wato bayan da za a yi wani abu ya ja hankalina, saboda bana rabo da fuska da fuska da Annabi, bana rabo da shakar ƙanshinsa, bana rabo kuma da abin da yake kwarara min a cikin ruhina da sirrina da hankalina da kalbina da ƙalabina. Ko yaushe na kwaranya min wasu abubuwa, yadda shi ma Allah baya rabo da kwaranya masa, to haka ni kuma manzo Allah baya rabo da kwaranya min. To sai ya ce kaza rafu rayatil hanifati mu'lina.
Bi ibdali ara kardinal mudayyi. Hakan nan abin da ya ɗauki hankalina ya sa wani abu na duniya ba zai iya jan hankalina ba shine ƙoƙarin ɗaga tutar musulunci
Shehu Ibrahim.
da ƙoƙarin ɓata ƙaryar kafirai irin su wato cardinals, waziran Paparoma kenan. Ana ce College of Cardinals, wato wazirai ne na Paparoma wanda kowanne yana da aikin da yake na yaɗa kafirci. To shi ne yake cewa wa ibdali ara cardinal mudayyi, sai ce uzilu khilafan baina qaumin Muhammadin fa yarbuduna tauhidu min kulli mawdi'i. Ni aiki na ƙoƙarin gusar da saɓani nake tsakanin ummatu Muhammadin.
Allah sarki Shehu.
Shi Shehu Ibrahim wani saɓani wai tsakanin wannan kaza ne, wannan baya son wannan.
Eh, eh.
Kowaye kai taho, sawa'un kana Tijjaniya ba ka yi taho, a to ai rahmatul lil alamin ne, rahmatul lil alamin ne, taho taho.
La ilaha.
Shi Shehu wani lamari da kake gani wato ya girma ya wuce da'irar ɗariƙa.
Haka za, haka za, haka za, haka za, haka za, haka za.
Wane mutum? Ai ɗariƙa sai dai ta kai ka wurinsa. Yawa, idan da a cikin ƙaidin ɗariƙa yake, da da ya je Masar ba zai ce wa ahadaitu lil mursil Kabiru tahiyatan ba.
Haka.
Ai ɗan ɗariƙa ba dama yi wannan.
Haka.
Na je na kai gaisuwa ga Abul Abbas Marsi wanda halifan Imamu Shazali ne.
Haka, haka.
Kai ka je?
A'a.
To ya ce kaza li zamili fi sana. Na je na kai kwalik ɗina a cikin yabon annabi shine Busiri, shi ma na je makwancinsa na gaishe shi.
La ilaha illallah.
Ka gani ko? To kai ka je wannan? Da ya je Iraki, ya je cikin zuriyar Sidi Abdulkadir nan, a nan ne su ne ma masu masaukin, an je an ziyarce shi ne Sidi Abdulkadir. To haka yake. Can da ya je China, ya san wannan da yake kwance ba sahabin ma'aiki ba ne, ba sa'adu ba ne, ya je ya gaishe shi. To me abin da yasa su yake tattaro musulmi, uzilu khilafan baina qaumin Muhammadin fayarbuduna tauhid min kulli mawdi'i.
Haka. Haka Shehu ya ce, haka Shehu ya ce.
Yawwa.